Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick ya ba da amincewarsa ga hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kan su sayo masa ɗan wasan gaba Nico Williams. An bayyana cewa kawo yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin fara tattaunawa da ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, kuma idan ba su da isasshen gurbi idan sun ɗauke shi wajen yi masa rajista, za su sanar da kocin a kan matsayarsu. Wani labari ya tabbatar da cewa zaman aron ɗan wasa Randal Kolo Muani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ba zai zama na dindindin ba. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG bayan zaman aransa na yanzu ya ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana. A nan kuma, a wani furci da ya yi, koci Carlo Ancelotti ya bayyana cewa mutane da dama sun gaji da ganina a matsayin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ban san me yasa ba. Ancelotti sai yayi dariya. Ya ƙara da cewa abu mafi mahimmanci shine wanda ya fi kowa girma a wannan kulab ɗin, ma'ana shugaban kulab ɗin, bai gaji da ni ba, in ji Ancelotti. Ya ƙara da cewa don haka idan sauran mutane sun gaji da ni, ba zan damu ba. Haka zalika, a nan ma a wani furci da ya mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Szczesny ya bayyana cewa ba zai samu matsala ba wajen mayarwa mai tsaron raga ta Andre ter Stegen gurbinsa, ma'ana zama mai tsaron raga lamba ɗaya idan ya murmure daga raunin da yake fama da shi. Szczesny ya ƙara da cewa kwata-kwata fa ba zai samu matsala ba idan ya mayar wa ter Stegen gurbinsa.